أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin rayayyu zuwa wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, 3 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda yake daidai da 17 ga watan 7 miladiyya shekara 2026. Kamar yadda aka saba, muna ƙoƙarin bibiya na ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Baqara. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya a aya ta 181, inda Allah subhanahu wataala yake cewa: faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un alim. Yau za mu tashi faman khafa min musin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa faman khafa min musin, duk wanda ya ji tsoro daga wajen wani wanda ya yi wasiya, janafan na karkacewa, au ithman, karkacewan nan bisa kuskure, au ithman, ko kuma karkacewa bisa son rai ko zalunci, fa aslaha bainahum, sai ya sulhunta tsakanin su waɗanda aka yi wasiya da a ba su, da kuma tsakanin wasiyyan shi wanda ya yi wasiya ya kuskure a cikin wasiyarsa, fala ithma alaihi. Allah ce to wannan mutum na ukun ko mutumin da ke tsakiyar nan shi bai da laifi. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, mai rahama ne, mai jin kai ne. Mamaci kafin ya rasu ana ta wasiya, ana mana magana akan wasiya tun daga aya ta 180. Allah ya ce an rubuta mana idan ɗayanmu ya zo mutuwa, idan har ya bar wata dukiya to ya yi wasiyya, kuma ya yi wasiyyan nan ma iyaye da makusantansa. To sai Allah ya ce a lokacin da shi mamaci ya yi wasiyya ga iyaye da kuma makusantansa, kamar yadda Allah ya yi umarni cewa wannan wasiyya haƙƙi ne, to sai aka samu matsala. Matsalar shine sai wanda shi ya ji wasiyyar sai ya zo sai ya sauya wasiyar, akalan wasiyar, alƙaluman sai ya saba su. To wannan Allah ya ce ba laifin wanda ya wasiya, shi mamaci. Yanzu laifi na kan wanda ya jirkita wasiya. To a wannan karo ba shi wanda ya je wasiya ba ne yake da matsala, shi karan kan wanda ya wasiyar ne, mamacin kenan. To shine Allah ya ce faman khafa min musin, duk wanda ya ji tsoro, shi mutum wanda yake tsakiya kenan, idan ya ji tsoro janafan, karkacewa, ya ji tsoron kada a samu bauɗewa, kada a samu sauka daga layi daga wajen shi wanda ya yi wasiya, min musin kenan, daga wanda ya yi wasiya, kuma kauce wannan ya zama da bisa kuskure, au ithman, ko kuma bisa laifi da gangan yayi. Saboda misali mutuwa ta zo mai kuma ya tana kamar akwai dan wani saɓani tsakaninsa daga wanda zai wasiya, sai ya sa rashin adalci. Ban san kwan fahimta ba. To Allah ya ce a wannan lokaci sai Aka fahimci shi wannan mutum da ku sai fahimci cewa wannan mamacin ya yi kuskure ko kuma ya sa son zuciya, to Allah ya ce fa aslaha bainahum, sai ya ƙoƙari ya daidaita tsakanin su wanda magada da wanda aka yi wasiya a ba su sakamakon kuskuren da shi mamaci yayi lokacin wasiya. Allah ya ce to fala ithma alaihi, shi wannan mutumin bashi da laifi. Misali, da ya zo mutuwa sai ya ce ya ba da 2/3 dukiyarsa ma wata kamar wanda me za a ce wani foundation, sai ce ya ba da 2/3 dukiyarsa. Yana da naira mai misali 30,000, sai ya ce 20,000 duk ya ba da wancan foundation. A lokaci guda kuma yana da 'ya'ya, 'ya'yan nan akwai maza akwai mata, yana da mata, sa'annan kuma yana da mahaifi ko mahaifiya. Kaga ya akwai zalunci a cikin wasiya. To Allah ya ce sai shi wannan sai ya fahimci wannan wasiyar akwai wuce gona da iri, to ba laifi ba ne ya zo ya tara magada da wanda aka yi wasiya a ba su wani abu. Sai ce to ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Annabi ya ce kada a yi wasiya ya wuce 1/3. Da haka ku ji tsoron Allah, kada ku karɓi abin da ba naku ba. Wannan kaga ya yi sulhu kenan. To Allah ya ce idan yi wannan ƙoƙarin sulhun ba laifi, domin inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne. In shi mamacin nan yayi kuskuren nan sakamakon ba son zuciya ba ne, to Allah zai yafe masa. Ina fata an fahimta. Haka nan ma ko da bisa son zuciya ne, tun da yanzu an samu mutum na uku da ya gyara, to in Allah ya so zai yafe masa har yanzu, domin Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Allah ta'ala ya mana gafara ya mana rahama. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ci gaba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wataala yana magana akan wajibcin azumi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta yin azumin akan wanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaqun, dan ku kasance daga cikin masu takawa, masu kare dokokin Allah. Wannan aya tana nuna mana cewa lallai ba al'umma annabi ne ko suka fara azumi ba, har na gaba wanda suka zo kafin zuwan mu Allah ya wajabta musu yin azumi. Sai Allah ya ce wannan azumin ayyaman ma'dudat, wasu kwanaki ne kididdigaggu. In ga kwatanta shekara ɗaya watanni 12, sai ka ce ka yi azumi a cikin wata ɗaya kaɗai, kaga ai kwanaki ne kididdigaggu kawai. In Allah ya ga dama zai ce ka yi wata 6 kana azumi, ka yi wata 6 kana sha, ko baka saka ce me yasa ba. Amma Allah ya ce ka yi azumi kawai na kwanaki 29, in ba a ga wata ba ne ka cika 30, lalle ai kwanaki ne kididdigaggu. Allah ya ce faman kana minkum maridan, to hakan ma duk wanda ya kasance a cikin ku A halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko a halin tafiya, fa'iddatun, to idan ya sha sai ya kidanya, min ayyamin ukhar, a wasu kwanaki na daban sai ya biya kwanakin da ya sha. Kaga yanzu an samu abubuwa guda biyu da ake shan azumi a kansu sakamakon su idan sun samu rashin lafiya ko tafiya. Wannan kaga ai sauƙi ne ga Allah. In Allah ga dama da ce ko baka lafiya sai kai dole, tunda ai wani ma bashi da lafiya amma bai bar neman kuɗi ba, bashi lafiyan bai bar chatin ba, duk kana rashin lafiyan kana yi. In Allah ga dama ce to ko kana rashin lafiya sai kai azumin, ko kana halin tafiyan. Mutane da suke halin tafiya suke abubuwa wanda bai kai azumin ma wahala ba. Tafiya nawa ne wanda kai ka san zallan tafiyan, tsagwaron tafiyan kawai bai kai azumi ba, amma haka ake yi. Amma Allah da yake mai rahama ne sai ce wanda ya samu kansa a halin rashin lafiya ko tafiya ya sha ruwa, sai ya kidanya wasu kwanaki ya biya, amma a kwanakin min ayyamin ukhar, daga wasu kwanaki na daban ban da na azumi. Wa alal ladina yutiqunahu, akan wanda kuma da su iya yin azumin amma zai wahalar da su, za su iya amma za su wahala, to in sun ga dama su sha ruwa. Idan sun sha ruwa, fidiyatun, sai su ba da fansa na ta'amu miskin ta hanyar sai su ba da fansa ta hanyar ciyar da miskinai. Akwai wanda zai iya azumin lafiya lau, bai wahala ba, bai shiga halin kunci ba, to shi wannan ba shi ake ba. Ana magana mutumin da in ma zai ɗau azumin sai da kunci sosai, su ba da fansa na ta'amu miskin ta hanyar ciyar da miskinai. Su ba za su iya ba, malamai suka ce mutumin da ya tsufa, tsufansa ya kai matuƙa, wannan tunda kaji an ce ciyarwa kenan, ai yanzu an san babu ran da zai iya kenan. Ko kuma marasa lafiyan da likita ya ce wannan rashin lafiyan zai yi wahala a warke ga duk wanda ya samu kansa irin wannan rashin lafiya, kuma rashin lafiyan da yake buƙatan abinci a koda yaushe. To kaga wannan shi ma an gaya ma cewa kenan babu ran da zai azumi. Ciyar da miskinai, wasu malamai suka ce abin da zai ciyar muddi zai ciyar, wasu kuma suka ce a'a, rabin sa'i. In dai muddi ne, kamar sun ce ya kai gram 670 da wani abu ko da 675 haka. To abin da zai ciyar kenan, kuma ciyarwa guda ɗaya, ba wai ka ciyar da safe da rana da daddare ba. In ka ba da safe shikenan sai washe gari, in da rana ka bayar sai washe gari, in da daddare ka bayar sai washe gari. Sau ɗaya dai kawai ake bayarwa a rana. Allah ya ce sai ya ciyar da miskinai. Faman tatawwa'a khairan, amma kuma wanda ya tatawwu'i lokacin da zai ciyar an ce ya ba da muddi, sai ya ba da sa'i, kaga ai sa'i yafi muddi. To Allah ya ce duk wanda ya tatawwu'i ya ƙara akan abin ciyarwa saboda ganin irin shi ma rangwame da Allah ya masa, Allah ya rangwanta masa ya ce ba sai ya azumi ba, to shi ma sai ce bare kyautata mu wanda kuma aka ce a ba su abinci khairan. Allah ya ce wannan yayi abun alkhairi, wannan yayi daidai. Fa huwa khairul lahu, to kuma hakan yafi masa alkhairi akan ka bayar da iya abin da aka ce ka bayar. Allah ya ce wa anta sumu, amma fa ku sani da barin azumin ka zo ka ciyar ba shi fi alkhairi ba, ka yi azumin khairul lakum, shi fi ku alkhairi. Duk ladan da zaka samu a wajen ciyarwa bai kai ladan da zaka samu in kai azumin ba. Allah ya ce in dai wai kana tunanin wahala ne, matuƙar zaka iya kaiwa, daure ka yi, khairul lakum, ya fi muku alkhairi. In kuntum ta'lamun, matuƙar kun sani, in kun kasance kun san abin da Allah ya tanadi na lada ga mai azumi. Ai ana ji kwana ɗaya kawai idan kai azumi don Allah, Allah zai nisantar da fuskanka, gangan jikinka, ruhinka daga wuta tsawon shekara 70 a wata riwaya. Kaga ai an maka kwana ɗaya, ba gwara kai ba Akan wani lokaci ma ka sha ruwan ma abincin bai maka daɗi ba da kake cin, kuma yunwan ta zo ta dame ka, sai ka ga ma yunwan in ka haɗa yunwan da za ta dame ka tsakanin cin abinci da cin abinci bata gaza yunwan da za ta dame ka ba a lokacin da kai so zuwa shan ruwa.
Gaskiya.
Sau da yawa ana samun haka.
Sosai.
Allah subhanahu wata'ala ya ce shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Shahr Ramadan, kun ga watan Ramadanan nan, alladhi unzila fihi alquran, shine dai wanda aka saukar da Qur'ani a cikin sa. Kuma Qur'anin da aka saukar a cikin watan Ramadana hudan linnas, shiriya ne ga mutane.
Wallahi duk wanda ya riƙe Alƙur'ani yana kan shari'a. Wanda ya banza da Qur'ani ya bar shari'a. Allah ya ce shari'a ne ga mutane, kuma wallahi haka ne. In dai ka riƙe Alƙur'ani to kana kan shari'a. Wa bayyinatin min al-huda wal furqan, kuma bayani ne na abin da yake da alaka da shari'an da kuma bambance ko rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Qur'ani shari'a ne ga mutane, sa'annan kuma bayani ne na shari'an da kuma abin da zai bambanta ma tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah sai ce faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci wannan wata na Ramadan, bi ma'ana rayuwarsa ta kai, to falyasumhu, ya azumce shi, ya azumin watan Ramadan. Wa man kana maridan, amma duk wanda ya kasance a halin rashin lafiya, ka duba tausayi irin na Allah, aw ala safarin, ko ya kasance a halin tafiya, fa iddatun, ya sha sai ya kidanya, min ayyamin ukhar, a wasu kwanaki na daban sai ya biya. Yuridu Allahu bikum al-yusra, hakan Allah yana nufin ku da sauƙi ne. Wala yuridu bikum al-usra, ba yana nufin ku da kunci kunci ba ne. Allah baya so ya kuntata muku. Wali tukmilu al-idda, Allah ce kuma yayi haka ne saboda ku samu ku cika adadin kwanakin azumin nan. Wali tukabbiru Allah ala ma hadakum, kuma dan ku girmama Allah a bisa shirye zaku da yayi, wa la'allakum tashkuruna, dan ku kasance daga cikin masu godiya ma Allah subhanahu wataala. Lalle lafiyar ka kalau, ana so ka cika azumi cap. Kuma a lokacin bayan ka cika, tun da ka cika ai sai sallah, sai kai ta girmama Allah subhanahu wataala, kana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah ta'ala ya mana jagora. Bismillahir rahmanir
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah subhanahu wataala yake cewa ko karatun karatun.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah subhanahu wataala yana mana magana akan hukunce-hukuncen azumi. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, inji Allah subhanahu wataala, fa inni qaribun, kace musu to lallai ni ina kusa. Wasu malamai suka ce sanadiyyan saukan wannan aya, wani balarabin ƙauye zai samu Annabi sallama, yace shin ubangijinmu yana kusa ne fanu najihi mu samu gana shi, ko kuma yana nesa fanu nadihi mu kira shi? Saboda ka san su suna da fasaha. Ubangijin nan yana kusa ne mu samu mu kusance shi mu gana da shi, ko yana nesa ne mu kiraye shi? Sai Allah subhanahu wataala sai ya saukar da wannan aya, in bayina sun tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa. Amma wani irin ma'iyya, wani irin kusanci? Da iliminsa, ba da zatinsa ba. Allah ba zai taba zuwa sallama, amma baka taba jin Allah ya shiga jikin annabi ba. Ko ka taba ji? Ina, baka taba ji ba. Baka taba jin Allah ya shiga jikin annabi ba. To wani kazamin jiki ne zai zo ya shiga? Aqida ta al-hulul kenan. Shine Allah wai yana saukowa wai ya shiga cikin jiki, ta yanda sai a waye gari mutum ya je yana wasu abubuwa na barna, na fasikanci da sabo, wai kada ka ce masa wai mai laifi ne, wai saboda a lokacin Allah yana cikin jikinsa, wai Allah ne yake abu.
Sai a kawo shubuha, ai Annabi Musa ma da ya je wajen Allah, yana tafiya zai koma can garin Misra daga Madayana, ai Allah ya kira shi, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa, har zuwa ƙarshe. Wai ai ya je wannan bishiyan ne, wai ai bishiya ce ta yi magana, wai Allah ne shiga cikin bishiya. Da haka in Allah ne shiga cikin bishiya yi magana, ai min babu Allah shiga cikin mutane. Wai ya ce maka Allah shiga cikin bishiya? Akwai ayan da ta ce Allah shiga cikin bishiya ne? Wannan aƙidu ne na banza, na tarkace, na shara. Duk wanda ya imani da su zai iya zama kafiri, saboda ka nuna cewa Allah yana shiga cikin jiki, kuma Allah ya wuce nan, Allah ya fi ƙarfin nan. Ka duba girman samai da ƙasai mana, in kai mai hankali ne. Wanda ya halicce su shine kuma zai zo ya koma shi shiga cikin jikinka. Kuma yanzu har jikinka ya fi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, har ya fi sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu jikinka. Kai sufi ko kai waliyin ƙarya ƙarya ne. Allah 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 ba zai taɓa shiga jikin ƙazamin jiki irin wannan ba. Jiki duk shirka. Allah ba ruwansa da wannan jikin. Haka kawai Allah ya ce, idan bayina suka tambaye game da ni, ka ce musu qaribun, ina kusa, ujibu da'awatad da'i, duk wanda ya daga hannu ya kira ni, lallai zan amsa. Amma sharadin shine falyastajibu li, ni ma su amsa mini ta hanyar yi ma Allah da'a, wal yu'minu bi, su yi imani da ni ta hanyar yadda cewa shine kadai ya kamata a kira, ba wani ba. Duk wanda ka ji ya daga murya yana kiran wani, aikin banza yake yi. Wallahi ba zai ji ba kuma zai amsa masa ba. Aikin banza yake yi. Yana wani kiran wani wali, a ka ɓata bakinka, aikin banza, bai ji ka ba, kuma ko ya ji ba zai amsa maka ba. Allah ne kaɗai zaka kira shi amsa maka. Kai ko yanzu nan ka kira annabi, annabi ba san kai ba. Ko ba haka ba ne? Kai ta ya annabi, ya annabi, wallahi bai san kana yi ba, kuma ba zai iya taimaka maka da komai ba. Iya maka wani abu da babu inda zai fitar taimaka maka man kabari.
Sosai.
To za tambaye ka waye shi, in baka amsa ba duka da ka ci, zai iya kawo maka ɗauki. Duk da yawancin waliyan ƙarya na bogin, wai ɗayan su wai daga ci wai da kan yakan zo ya taimaki na muridinsa a cikin kabari. Wai in an zo ma tambaya ka ce wai kai baka san kowa ba sai shi, wai da a doke ka, wai bari ya shiga, wai ya je wai ya kai ma ɗauki. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ina amsa kiran duk wanda ya kiraye ni, amma sharɗi shine ni ma ya amsa mini kuma yi imani da ni, la'allahum yarshudun, ko da su kasance daga cikin shiryayyu. Duk wanda ya waye gari Allah irin musiba ko buƙatan da ɗan adam ba zai iya kama ɗauki ba sai Allah, to da ka kasance daga cikin shiryayyu. Allah shirye mu. Uhilla lakum laylatas siyami, Allah ya ce an halatta muku a daren azumi arrafafu, kusantan iyali, ila nisa'ikum, zuwa ga matanku. Hunna libasun lakum, su matan nan tufafi ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma tufafi ne gare su. Alim Allah, Allah fa ya riga ya sani, annakum, cewa lalle ku ɗin nan, kuntum takhtanuna anfusakum, kun kasance kuna ha'intan kanku, dan ba Allah suke ha'inta ba. Fataba alaikum, duk da haka dai Allah ya karɓi tubanku, wa afa ankum, ya kuma yafe muku. Fal'ana bashiruhunna, to daga yanzu za ku iya kusantan su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema kuma daga abin da Allah ya rubuta muku nema na falala. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare ya bayyana ya fito, min al-khayt al-aswadi, daga bakin zare, min al-fajr, amma na al-fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sai kuma ku cika azumi zuwa dare, bi ma'ana zuwa faduwar rana kenan. Wala tubashiruhunna, Allah ya ce kada ku yi mubashara su, bi ma'ana kada ku kusance su kusanta na aure, wa antum aakifuna fil masajid, a lokacin da kuke itikafi a cikin masallatayya. Tilka hududullah, wannan su ne iyakokin Allah, fala taqrabuha, soyayya ta Allah, kada ma ku kusance su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, kamar haka Allah yake bayanin ayoyinsa wa mutane, la'allahum yattaqun, dan su kasance daga cikin masu takawa, masu kare dokokin Allah. Wannan aya Allah yana mana magana cewa an halatta ma wa uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum, an halatta muku a daren azumi kusantan iyali. Dan da dokan ita ce idan Ramadana ta kama To babu kuma sake kusantan iyali kwata-kwata, ko bin doka. Ita mata ta fahimci idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallan farillanta guda biyar, wa samat shaharaha, ta yi azumin watan Ramadana, wa hasanat farjaha, ta tsare al'auranta, wa ata'at ba'laha, ta yi da'a mijinta, qila laha udkhulil janna min ayyi abwabil jannati shi'ti. Allah ya ce mata ki zabi ƙofar da yake so ki shiga ta aljanna kawai. Kofofi takwas ɗin nan ki zaba wanda ya miki kawai, ki zaba ki shiga. Saboda ta yi umur, ta bi da'a, ta yi da'a ma umarnin mijinta, yi na yi, bari na bari. An samu daga matan magabata har ciyawa suke ma dokin mazajensu. Amma yanzu sai ka samu wata ta fito tana cewa ai mata ba dole ba ne mata yi mijinta girki. In ka koma kuma tsohuwar ta yi ma babanta girki. Amma ita yanzu ta fito tana cewa ba dole ba ne mata ta. To yanzu in mata ba ta yi ma mijinta girki ba, to me za ta nema kuma? Aljanna ana samu a banza ne?
A'a.
Ai wannan aikin gidan shine aljannan. Domin na yi imani jinin da kai majinin da zai fito daga jikin sai da ta faɗi mata ya fi ki alheri ga baki ɗayanki. To ita ma hannunta ya faffashe saboda aiki. Ta ce a bata baiwa ta taya ta. Annabi sallama ya ce ina, ku ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar khairul lakum min khadim. Ya fi muku alheri akan a baku mai hidima. Inda a ce inda annabi sallama yake son Fadimatu, wallahi yanda annabi yake son Fadimatu ya fi yanda yake son sayyidina Abubakar, ya fi yanda yake son sayyidina Umar, ya fi yanda yake son sayyidina Uthman har Aliyu. Allah ya kara musu yadda. Amma duk da haka ya ce ta je ta yi aikin. Kuma da ta yi aikin ma mu wanda kusan shine ma ya fi su ƙarancin falala shine sayyidina Ali, ba ma sayyidina Abubakar ba, ba ma Umar ba. Ta je ta yi aiki ma miji. Da haka duk wannan shirme ne. Kawai mace tsaya ta yi biyayya, shi kuma miji ya tsaya ya kare hakkin matarsa. Kada ka bar matarka da yunwa ko na minti ɗaya. Kai ka haƙura ka ci, ita ta ci. Duk da an ce sai ka ci, an tut'imaha idza ta'imta, idan kai ka ci ka ciyar da ita. Amma saboda tausayi irin na namiji ko kuma sanin ya kamata za a ce da kuma ɗauke hakki, kai ka ba su tukunna kafin kai ka ci. Amma da ka samu miji yana bulbul saboda sai ya tsaya ya da zango a hanya, an tashi daga karatu ko kuma daga ofis, kajin nan dai baya wasa da su, mai indomin nan har yana da rajista a wajen. Amma su kuma kullum abin da aka girka, tuwon nan, shinkafan nan, shi za su ci. Kuma yanzu ana magana nan kowa zaka ji na jin kamar an yi da ba da shi ake yi ba. Ai da kai din ake yi, wallahi da kai ake yi. Wallahi rabonka da ka dinga kai musu abin da kake ci so nawa? Kai wallahi ba ni da kuɗi, kana ɓata rai, amma kuma kana da kuɗin da zaka je ka ci abu a waje. Mata, Allah ya ƙara musu haƙuri. Allah subhanahu wata'ala yake cewa alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah fa ya sani kuna fa cutar da kanku. Tunda an ce babu hali miji ya kusanci matarsa tsawon wata ɗaya, kwana 29 ko 30, sai a dinga samun yan black market a wannan lokacin suna kewayawa cikin dare, ya je su kwanta da iyalinsu, bayan kuma an sa doka. To kaga su suna ɗauka suna ha'intan Allah ne. Allah ya ce kuna ha'intan kanku ne. Ai ba wanda ya sai ha'inci Allah. Allah ya ce na sani wallahi kuna ha'intan kanku. Dan haka Allah fataba alaikum wa afa ankum, sai ya karɓi tubanku ya kuma yafe muku. Ka duba, Allah ya san fa ana ƙetare iyakan, amma ya ce ya karɓi tuban kuma ya yafe. Wai zai maka in ba haka, in ba Allah ba? Wai zai maka haka in ba Allah ba? Allah sai ya ce to tunda an fahimci kuna shiga halin kunci har kuna kilawai, kuna black market, fal'ana bashiruhunna, to daga yanzu an ba ku dama ku kusance su. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku, ku nema daga falalar Allah. Da in dare yayi bayan shan ruwa, an sha ruwa, za ku iya zuwa kusanci iyali. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha. Dan ba ku dama bayan in daga lokacin dare za ku ci abinci, za ku sha abin sha. Lokacin ci ne, lokacin sha ne. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai farin zare ya bayyana daga bakin zare. Da iya ayan kenan, ba a cika alfajir ba, da iya nan aka tsaya kawai. Sai musu sabai su ɗau nemi farin zare da bakin zare su daura a kafafunsu. Tun da daddare suna cin abinci, suna cin abinci, har sai gari ya waye za su iya gane wannan baki ne daga wannan fari daga cikin zaren da suka ɗaura kafansu.
Kafin su bar cin abinci. Allah ya ce a min alfajir fa ake nufi, ba wai na rana ba, na alfijir ake nufi. Haka daga zaran alfijir ya keto, an bar suhur kenan. Summa atimmu siyama ila al-layl. Allah ya ce to daga nan a kame baki, kada a sake ci kuma, sai ku cika azumi har zuwa dare, bi ma'ana ila ghurubi shamsi, zuwa faduwar rana. Wala tubashiruhunna, Allah ya ce kada ku kusanci iyalanku kuma a wannan karon shi ma. Wa antum akifu, ba cewa kada ku aikata ba, a kada ma ka je kusa. Ai in ka je kusa kan baka da garanti zaka iya afkawa. To Allah ce kada ma ka je kusa. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, kamar haka Allah yake bayanin ayoyinsa wa mutane, la'allahum yattaqun, don su kasance daga cikin masu kare dokoki, masu takawa. Allah samu daga cikin masu takawa. Bismillah ar.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah yana magana bisa haramcin cin dukiyar mutane bisa barna da son zuciya. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada fa ku ci dukiyoyinku a tsakaninku bisa son zuciya, bisa zalunci, bisa barna, bisa ƙarya. Wa tudlu biha, kuma ku dinga ɗaukan dukiyar kuna miƙa su ilal hukami, zuwa ga alƙalai masu hukunci, li ta'kulu fariqan min amwalin nasi, dan ku ci wani ɓangare daga dukiyan wasu mutane, bil ismi, ta hanyar sako, wa antum ta'lamuna, bayan kun sani. Allah ya ce kada ni na ci dukiyarka ko kai ka ci dukiyata bisa ƙarya. Hanyar cin dukiya bil batil suna nan da yawa. In ma ɗan fashi je ƙwace da ƙarfi ko ɓarawo, in ma ɗan damfara ya je damfare ka, in ma wani ya ce maka ga wani aiki da za a yi, kuma bayan ka ba da kuɗin a zo ba a yi ba, a cinye. Duk wannan sun shiga. To Allah ce kada a yi ɗayan waɗannan. In ka san kana yi, ka bari. In ka san kana cewa a turo wani abu da ka yi aiki kuma ba ka yi, ka bari. Allah ya hana, haramun ne. Wancan dukiyar dan baka ci ta ba shi ne hana ka rayu ba, saboda akwai iya kwanakin da Allah ɗiba maka. Rashin cin dukiyar haramun ba shi yasa a rage wannan kwanakin ka mutu kafin lokacin ka ba. Cin dukiyar haramun ba shi kuma zai sa ƙara ma kwanaki akan kwanakin da aka ɗiba maka ba. Don haka Allah ya hana. Allah ya ce kada ku ci dukiyar sashi bisa sashi bisa barna, wa tudulu biha, kuma ku dinga ɗaukan dukiyan kuna ba da ita ilal hukami, zuwa ga masu hukunci. Wani zai je an kai shi ƙara, ya ci dukiyan wasu, sai ya zaga ya samu alƙali, sai ya ɗebo kuma daga cikin wannan kuɗin da ya ci. Maimakon ka ɗauki kuɗinsa ka bashi mana, sai ya ɗauko daga wannan kuɗin sai ba mu alƙali, saboda alƙali in ma ya kori ƙaran, in ma ya halatta masa kuɗin, in ma ya cancanta masa wani hukunci, sai ya zo sai ya rage masa hukunci. Duka sun shiga. Allah ya ce kada ku yi haka. Allah ya ce amwalin nasu bil ismi, amwalin nasu bil ismi wa antum ta'lamuna, bayan kun sani, kun san cewa ba dukiyar ku bace, kun san cewa ciwa-ciwa da cin hanci kuka bayar. Allah ya ce kul ko da ba sa kada ai haka. Wala duk soyayya ce daga Allah, saboda in ka hakura da irin wannan dukiyan za ka samu tsaftatacciya, domin tun kafin ka zo duniya ka shaƙi iskan duniya an rubuta maka iya abin da za ka samu na arziki. Dabaran ka ba zai sa a ƙara maka ba, rashin dabaran ka ba zai sa a rage maka ba. Iya abin da aka rubuta ma shine naka, kuma ba za ka mutu ba sai ka cinye. Inna ruhal qudusi nafakha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Annabi sallama ya ce malaika Jibril za same ni ya gaya mun cewa ba ran da za ta mutu sai ta cinye abin da aka rubuta mata na arziki. Za ka kwantar da hankalinka wallahi. In dai har baka mutu ba, to akwai sauran arzikinka ne. Kana cin na ƙarshe, in a asibiti kake kwana, in kai kake ƙirƙiran magani, wallahi sai ka mutu. Wallahi ba zai yi amfani ba. Za kawai mu ji tsoron Allah. Na'am, bismillah arama.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana yadda ya sanya wata zamanto alama na sanya lokaci ko gane lokuta, da ma kuma menene hakikanin albirru, shine bin Allah subhanahu wata'ala. Allah ce yake cewa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayanka game da jariri jinjirin wata. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, kace musu wannan jinjirin wata lokuta ne don amfanin mutane. Allah haka ya sanya watan ta zamanto ya ringa ba da lokaci don mutane su amfana, wal Hajj, da ma gano lokacin aikin haji, saboda aikin haji yana da muhimmanci. Walaysal birru, ba da'a ba ne, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku ringa zuwa gidaddaji ta baya, kuna hauro katanga ta baya. Walakin albirra, sai dai aikin da'a, manittaqa, shine wanda ya kare dokokin Allah. Allah ya ba mu iko. Wa'tul buyuta min abwabiha, don haka ku dinga zuwa gidaddaji ta kofofin su. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, dan ku kasance daga cikin rabautattu. Inda malamai suke faɗi, yas'alunaka anil ahilla, suna tambayan ka game da jaririn wata. Sun ga rana kullum ƙwallonta guda take fitowa kuma ta faɗi ƙwallonta, kuma kullum haka take fitowa, ba ta raguwa ba ta ƙaruwa. Amma wata kuma sai ga ta fito kamar layi, tana ƙaruwa, bayan ta kai wani girma ta sake koma, ta koma a yadda ta zo a farko. Suka ce kai, akwai abin lura, kuma abin da ya kamata ka dinga yi kenan, in ka ga wani abu da ba gane ba, ka lura. Suka ce ya annabi, kamar ba mu labari me yasa wata take haka, ba ta ɗabi'a irin ta rana. Rana kullum ba sauyi, ƙwallonta haka take, amma wata ta fara da ƙarama, ta girma a tsakiya, ta sake koma ƙarama a ƙarshe, ƙarama farko, ƙarama ƙarshe, girma a tsakiya. Yaya labarin yake? Sai Allah ya ce ka gaya musu hiya mawaqitu linnasi, ai mun yi haka ne saboda ya zamanto lokaci ne da mutane za su dinga amfani da shi, wal Hajj, sa'annan kuma su dinga gane lokacin aikin haji. Ta fara ƙarama, kana cewa kwana ɗaya, biyu, uku, ba yau sha ba yau uku ba, ai sakamakon girmanta ne, sakamakon kamawanta ne muka gano cewa yau uku da kuma watan biyu ko huriha. Allah ya ce ba da'a ba ne ma Allah ku dinga zuwa gidaddaji gidajenku ta baya. Su sun kasance da idan suka tafi aikin haji ko umra, ma dama akwai ihramin nan a jikinsu, to suna ganin ba su yi ma Allah karamci ba. Min zuhuriha ko ku dinga zuwa gidaddaji ta baya. Allah ya ce walakinnal birra man ittaqa, in dai bin Allah kuke so shine ku kare dokokin Allah. Tunda haka ne ma daga yau kai Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha, ku zo ma gidaje ta kofofi kawai. Ka dawo daga aikin haji ko umra da ihrami a jikinka ko ba ihrami, eh, shiga gida ta ƙofa. Ino naka sami mistake ai ya buge ka. Ka shigo ta katanga, ya ce kai barawo ne. To kawai ka shiga ta ƙofa. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, Allah ce ku ji tsoron Allah don ku kasance daga cikin rabautattu. Bismillah ar-rahman.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ƙarasa aya.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wannan yake na maka aran ma ya san tajwidi. Kaga yaki tsayawa a daidai nan ila tahluka, sai ya ƙara zuwa wa ahsin. Aran ma. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana game da ƙa'idodi da dokoki na yaƙi in har yaƙin don Allah za a yi shi. Allah yake cewa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Su wa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, wanda suke yaƙan ku. Kaga sharadin kenan. Haka wasu wanda ba su fahimci Qur'ani ba, azzalumai 'yan ta'addan Qur'ani, sai cewa ai waɗannan ayoyi su suke nuna cewa a je a yaƙi wasu. Qur'ani bai taɓa cewa ka je ka yaƙi wasu ba, sai in sun yaƙe ka. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku. Wala ta'tadu, amma duk da haka fa Allah ya ce kada fa ku ce ku ƙetare iyaka. Ka duba fa, kada ku ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka malamai suka ce shine kada ku fara yaƙan su har sai su sun fara yaƙan ku.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Ba mu da lokaci. Ayan tana muhalli amma babu time, babu time. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kaga nan sanda aka musu izini yuqataluna, wanda ake yakan su. Yawa Allah yake cewa inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Me yasa Allah ya ce kada ku fara? Saboda Allah baya son masu ƙetare iyaka, baya son ƴan ta'adda. Duk wannan ta'adda wallahi Allah baya son sa. Da kada ka zama ɗan ta'adda. Kana kama mutane ana ba kuɗin fansa, wallahi tallahi Allah baya son ka. Kuma duk wanda Allah baya son sa, wallahi ya shiga uku. Wallahi kai asarar duniya da lahira. Allah ya ce waqtuluhum, ku yaƙe su, haythu thaqiftumuhum, a duk inda kuka same su, wa akhrijuhum, ku fidda su, min haythu akhrajukum, a inda suka fidda ku. Wal fitnatu ashadd min al qatl, ai fitina ta fi tsanani saboda sama da kisa da yaƙi. Bi ma'ana shirka, ai shirka ta fi hatsari sama da a kashe ka. Da ka mutu kana mushriki, gwara a ce an kashe ka yafi masu sauƙi. Saboda an kashe ka zafin kisan a lokacin ne kawai ya wuce. In ma Allah ya ga dama ka ji zafin kenan. Domin ba wai duk nau'in kisa shi yake gadar da irin wannan zafin ba. A'a, duk irin kisa da ka gani bai kai zafin fitar rai ba. Zafin fitar rai, ko an sa bindiga an harbe ka, ko an sa wuƙa an yanka ka, ko an sa fetur an ƙona ka, ko an sa jirgin ƙasa an markaɗe ka, ko a sa ka inji, duk zafin su bai kai zafin fitar rai ba. Kana kwance akan gadonka a ɗanɗana ba zafin fitar rai, wallahi duk waɗancan zafin a haɗa su duka. Lokacin da mutuwa ta sai ta yaji alamanta ta sauko masa, ya ce sai ji yake kamar yana numfashi ta ramin allura, da numfashin baki da hanci duka sai ji kamar suna fita ta ramin allura ne kawai. Yace sai ji kamar bishiyar ƙaya ce aka dasa ta a cikin jikinsa, yanzu ake cusgo ta da ƙarfi, yanda yake ba da yanda rai ya zo fita masa. Haka kada wai ka ɗauka wannan kisan wai shine abun nan. A'a, hanyoyi ne kawai na a tafiyar da rai, a raba rai da gangan jiki, hanyar rataya, harbi, yanka, waye, duka wannan hanyoyi ne, amma ba su ba ne asalin zafin. Wallahi ga inda mutum ya ga mutuwa lokaci da kansa ma yake zuwa faɗa cikin wajen hatsarin ba, saboda ya ga ya hango abin da tafi wannan abin fitina, tun da kansa zai je shiga wuta. In baka taɓa gani ba ka je ka duba, wallahi mutum da kansa zai kai kansa wuta, da kansa zai ɗauki abu ya yi abin nan, saboda ya ga abin da ya fi ƙarfin abin da yake biyo shi. Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah yake cewa shirka ta fi girma sama da kisa. Duk da wannan Allah yana magana ne akan ai idan har wai batun kisa ne, a ɗauka ma ko kun ƙetare iyaka, an samu kuskure kun ƙetare musu iyaka, to ai kashe su, yaƙansu ya fi sauƙi sama da shirkan da suke kai. Akwai wata riwaya da ban tabbatar da ingancinta ba. Allah subhanahu wata'ala dama ya hana yaƙi a waɗannan ashhurul hurum ɗin, shine Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram da kuma Rajab. To wata rana Annabi sallama ya turo sahabbai su je su tare ayari, tunda sun yi zalunci, sun kokwace kayan mutanen Madina da sauransu, sun kore su, sun sa sun hijira dole. Annabi ya ce to a je a tare su a kwato. Sai ya zama da mutanen da aka tura su daje su cimma waɗannan mutanen, wannan mushrikan, sun je dab da kama su, kuma in ba su kama su ba, ana 29 ne, ana 29 ne ga wata, washi gari kuma da su gudu, washi gari kuma wata ta fita. In sun basu har watan ashhurul hurum ya fita, da su tsere. Amma kuma in suka same su a wata, to sun same su, in suka yaƙe sun yaƙe su ne a watan ɗaya daga cikin watan alfarma. Ban san kuma fahimta ba. Wala ce al-Muharram da ta fita ba tana cikin ashhurul hurum ba? To 29 ta sai ga sunan kuma suna gudu, kuma in suka bar su da su shiga garin Makka. To labudda kawai sai sun yi amfani da kifiya. In suka harbe su da su samu su kama na kamawa, su ɗebi dukiya. Amma in ba su harbe su ba, to za su shiga garin Makka, kuma in sun shiga garin Makka washe gari sun gudu. Da haka ba su da wani buddi sai dai kawai su yi harbi. Kawai suka ɗirka ma ɗaya kifiya, suka kashe shi, suka kama sauran, suka ga zo garin Madina. Annabi sallama ya fushi, ya za a yi bayan Allah ya hana yaƙi a watan alfarma, ko kuma ku je ku harbe su? Annabi sallama nan ransa bai daɗi ba, sai Allah ya ba su kariya. Eh, to ai su shirkan da suke kai ya fi girma sama da yaƙansu da aka yi a watan alfarma. Watan alfarma kawai an saba ma Allah, to Allah kuma ya yafe. Su kuma shirka suke yi, kuma sun kakkashe ma su ma kafin nan. Haka Allah kaga sai ya amfani da duba girman abin da waɗancan suke kai, sai ya kwatanta da abin da sahabbai suka yi, ai ƙarami ne. Allah sa an fahimta. To Allah da yake cewa wal fitnatu, kaga fitna shirka kenan, ashaddu tafi tsanani min al qatl, sama da yaki. Wala tuqatiluhum, duk da haka Allah ya ce kada fa ku yaƙe su indal masjidil harami, a masallacin harami. Kada ku yaƙe su a masallacin harami, saboda masallacin harami ba a yaƙi. Hatta yuqatilukum fihi, har sai in su sun yaƙe ku a cikin harami. In sun yaƙe ku kam, a ai ba su suka haife ku ba. Fa in qataluukum, Allah ya ce matuƙar sun yaƙe ku, faqtuluhum, kuma ku yaƙe su. Kadhalika jazaa'ul kafirina, Allah ya ce haka sakamakon kafirai yake. Haka kada wani kafiri ya maka abu don cin kashi, matuƙar ba za a samu mafsada sama da haka ba ne, ka ƙyale shi. A karama kawai. Fa in hau, idan kuma suka hannu, suka kame, suka musulunta, suka ƙi yaƙanku, to fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai. Allah zai yafi mushrikan su na baya, kuma zai musu rahama. Wa qatiluhum, Allah ce lalle ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, har ya zamanto babu wata fitina da za ta kasance a ban ƙasa, shine shirka kenan. Wa yakuna ad-dinu ko lillah, addini ya zamanto na Allah ne kadai. Fa in intahu, idan suka bar shirka, to fala udwana illa ala zalimin, to babu kuma ƙetare iyaka sai akan wanda suka yi zalunci, sai wanda suka yaƙe ku. Amma mutum ya musulunta, kada kashe shi, kada kashe shi. Wannan adalci ne irin na musulunci. Allah ya ce ash-shahrul haramu, idan sun yaƙe ku a watan alfarma, to bi shahril harami, kuma ku yaƙe su a watan alfarma. Kada ku damu da cewa wasu ya ta fita, a ina, tit for tat kawai suna yi ku same ku a yanda kuke. Wal hurumatu qisas, idan kuma an taɓa wani alfarma, abu mai alfarma, an tsokale ido, an tsiyaye ido, an yanke kunne, an yi waye, to ai qisasi, sai ai qisasi. Faman i'tada alaikum, duk wanda ya ƙetare iyaka a kanku, fa'tadu alaihi, Shi ma ku ƙetare masa iyaka, bi mithli ma atada alaikum, amma da kwatankwacin ƙetare muku iyaka da yi. Ka duba adalci irin da musulunci. Wani ya ƙetare ma iyaka, kai ma an baka dama ka rama, amma da kwatankwaci, ba da mafifici ba. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku fasani, anna Allah ma'al muttaqin, lallai fa Allah yana tare da masu kare dokokinsa. Wa anfiqu fi sabilillah, Allah ya ce ku ciyar dan ɗauka kalmar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu, kada ku wurga kanku zuwa ga halaka, ku kuma kyautata. Inna Allah yuhibbul muhsinin, domin Allah yana son masu kyautata. Wannan aya, yanda sahabbai suke, wata rana an tafi yaƙi da yaƙi Rumawa, ganan sahabbai iya ganinka an yi cincirindo, ga Rumawa iya ganinka. A lokacin faɗa ake na dubbannin ɗarruka, ba wai irin yaƙin Badar ka ji an ce 1,000, 3,000 ba, ina 40,000 da ake magana a lokacin. Kawai an haɗu, kawai wani mutumin Madina kawai ya yi kukan kura, dubbannin mutanen ba kawai ya afka cikinsu, kawai ya yi ta sara kawai. Sai wasu na cewa ka duba, Allah ya ce kada ku kashe kanku, yanzu gashi ya ja kashe kansa. A'a, to daman fili yaƙi daman wajen rayuwa ne. Ai daman wanda ya zo fili yaƙi ya san ba wajen rayuwa ya zo yi ba ai. Da haka shi ya san ba rayuwa aka zo yi a wajen ba. Shi kuma ya fahimci ayan ba abin take nufi ba kenan, shi yasa ya kutsa. Nan take wani sahabi ya ce ina fassaran kun nan ba haka ba. Ya ce wannan ayar akan mu ta sauka, muna nan ta sauka, da mu Allah yake magana. Ya ce lokacin da musulunci ya ɗaukaka a garin Madina, ya zama na masu taimaka ma addini sun yi yawa, sai wasu mu sai su ja gefe a bayan idon annabi, sai su ce to tun da yanzu kan musuluncin ya samu taimaka, ba mu rage dan ba da dukiyarmu da muke yi mana, mu tsaya mu sake samar da jari. Suna wannan maganar. To shine Allah ya ce wannan maganar shine kai zuwa ga halaka. Yace ba wai ka je ka kutsa cikin abokan gaba ba. Kutsa cikin abokan gaba ai daman dole ne. Kai da kake neman aljanna, akwai mutuwan tafi da tafi shahada? Babu ita. Haka ya ce da Allah ya ji haka muna haka, sai ya gaya ma annabin, sai sauka masa da aya cewa ku ciyar, wa anfiqu, ku ciyar, kada ku ce kun fasa ciyarwa, fi sabilillah, don Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kai kanku zuwa ga halaka, ku ce wai yanzu kun bar ciyarwa saboda yanzu musulunci ya ƙarfafa. Yanzu wannan mutane da suke ta kira da zuwa ga a zo a musuluntan nan, da kuma wannan kafirin da shi kuma yake cewa wai suna haɗa baki suna waye wai masu suka. To haka sai wani daga nan ya ji sai ya ce ya bar taimaka musu. Akwai wanda za ka bar taimaka musu suna nan, irin su Sani. Eh, su Sani in ka bar taimaka musu wannan kai daidai. Amma ya kafa kyamara ya ce na tafirin mu'ayyan na nawa, sai dai ya ƙara, sai dai ya ƙara. Wasu suka yi kafiri ne ai. Kuma ma ƙarin hujja ma har ma yakan iya karanto hadisan. Da ma wani wanda ma ba ya iya karantowa ne sai a ce to haladan bai san su ba ne. To yakan karanto a ciki ma har yakan ciro hujja. Kuma wai har kana jira ka ce wai an ce masa arni, ko kuma an ce masa arni wai takfirin muayyan. To ka turo daga Kano a zo a kama ni. Turo daga Kano a zo a kama ni. Na yi takfirin muayyan. Ka hau kyamara. Kana abu ai wayanka ba ta fi namu tsada ba. Ana Alhaji Abdul Malik zai siyo mana mai zafi, zo maka martani. Ba don martanin mu ba zagi a ciki. Kuma ba dan ba mu iya ba ne. A mun iya su. Kawai dai malamin mu ne ya ce in da martani mai adalci. Shine kawai umarninsa muke bi, saboda kuma ya dace da umarnin Allah da manzansa. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Wannan su ne kawai muke bi. Mana ba da haka ba. Ada mun bubbunka maka ba za ka sake taɓa mu ba. Allah yake cewa wa ahsinu, ku kyautata, ku kyautata. Inna Allah yuhibbul muhsinin, domin Allah yana son masu kyautatawa. Muna son lokaci. Lokaci ya ƙare. Na? Oh, a to shikenan. To na ganin za mu tsaya a nan gurin. Abinda muka faɗi daidai Allah sa mai tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah mana gafara. Kuma da Allah duk lokacin da aka zo aka saurari karatun nan ko a take. Na wa alaikum salam. Ina so a ƙara jan hankalin mutane. Na'am, game da waya. Na'am.
Allah ya ce a yi tunatarwa, dama akwai doka tuntuni cewa a lokacin sallah ko lokacin karatu ana so waya ta kasance ko a mace ko a shiru. Idan kuma ta yi ƙara, to akan karɓa sai bayan wasu kwanaki akan bayar. Sati 2 ne. To malam ya ce a jaddada, yau ma ana karatu kusan sau biyu wayoyin wasu sun buga. Eh, so a jaddada har yanzu fa dokan tana nan. A ji tsoron Allah. Eh, mu ya kamata mu bi mu ɗabbaka doka, ba wai doka ta ɗabbaƙu a kanmu ba. Mu ya kamata mu yi amfani da dokar. Saboda masallaci ba abin da Allah ya fi so. Ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Annabi sallama yake cewa mafi soyuwan gurare a ban ƙasa gaba ki su ne masallaci. Ba inda Allah ya fi so kamar masallaci. To tunda Allah ya fi son masallaci, shi yasa wasu bayin Allah zaka samu zaman su a gidajensu bai kai zaman su a masallaci ba. Saboda suna zama inda Allah ya fi so, kuma nan albarka yake sauka. Aka ga ko da ka zo jin karatu, gwara ka shiga masallaci kan da ka zauna a waje, saboda albarkoki ne suke zuba cikin masallaci. To kuma sai ka zo ka bari kuma waya tana kaɗawa, wayan nan ma lokaci ma ya kiɗa kiɗa ne. To yaushe za ka bari gurin da Allah ya fi so, inda mala'ikunsa suke nan, kuma ka zo ka sa kiɗa? Ai kaga kai ma ba za ka ji daɗi ba. Naka mu girmama masallatayyan Allah, girmamawa ta hanyar ƙin yin duk wani abin da zai kawo nuna ƙasƙanci ga wurin. Na'am.
Game da basi ɗin da kuke masa ya zo ramawa daidai yadda aka masa.
Na'am.
Sai aka samu kuskure wanda ya masa shi.
Kai ka an ce kada ka wuce baraɗi kuma ka wuce.
Kuskure ne.
A bai zama kuskure ba. Ganganci ne wannan.
Assalamu alaikum. A ƙarƙashin tambayan sa
A ƙarƙashin tambayansa.
Kamar wani ne ya mari wani.
Wanne ya mari wani.
Wanda a bisa al'ada an san mari ba ta kisa.
Al'ada an san mari ba ta kisa.
Shi kuma da ya tashi Ramako, mai ramakon da ya yi mari sai wancan ya mutu.
Baya kisa. Mai ramakon da ya mari sai wannan ya mutu.
Eh, to ni tambaya nake ne, ya lamarin da ya kasance?
Da kwatankwaci. In masu shi sun yafe maka, shikenan kuma. Wanda zo gamsu ba ne.
Na ce haƙuri dai kawai shi yafi.
Ya ce haƙuri dai kawai shi yafi. Ai dole sai an kama ka. In dai ka wuce gona da irin cewa za su abin nan, ana so a ɗan farata ne, kawai da ta biya azumi ne. Eh, wannan shi ne. Haka ni ba zan ma tarjihi ba, na gaya maka dai saɓanin malamai. Eh, wasu sun ce sun shiga ƙarƙashin aya, wasu suka ce ba su shiga, wanda kuma suka ce sun shiga su ma sun yi saɓani. In ta sha don kanta ne, ba don ɗan cikinta ba, kada ita ta wahala ne, to za ta yi azumi ne. Idan kuma dan ɗan ta sha, kenan ba ita ne ta sha ba, maɗa ta sha, to za ta biya ne. Haka nan shayarwa, idan saboda ɗan zai wahala ne ta ci abinci ta bashi nono, to za ta biya, za ta ciyar ne. Amma idan ita ne kuma za ta yi azumi ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, maganganu biyun ne ban biya da kuma azumi.
Eh, ciyarwa da azumi.
Yawwa.
Ciyarwa da azumi. Na yi kuskure. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.